Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, to barkamu da warhaka. Ina kuwa fata alkhairi, Allah ya sa mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Ya kwana biyu, fatan da koyar na cikin ƙoshin lafiya. Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina miƙa saƙon ta'aziyya zuwa ga dukkanin allahirin al'ummar jihar Nijar, musamman Tillaberi, musamman yankin Tera da kuma kamfanin tafiye-tafiye na STM wanda wannan ibtila'i ya faɗa masa a jiya. To duka muna dai miƙa saƙon ta'aziyya da kuma jaje, Allah ya kiyaye gaba, Allah kuma ya ji kan waɗanda suka mutu, waɗanda suka rasa rayukansu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Mu da muke raye, Allah ya sa mu cika da imani, kuma Allah ya kiyaye, Allah kuma ya tsare mu, Allah ka tsare mu, kare mu ya Allah. Waɗanda suke tafiya akan wannan hanyar, Allah ya ka tsare, Allah ka sa kowa ya je gidansa lafiya. Waɗannan mutane da suke wannan ta'addanci, Allah kai ne ka san abin da suke so kuma kai ka san abin da suka sa a cikin zuciyarsu. Allah ka taimake mu, Allah ka shiga tsakaninmu da su, Allah ka shiga tsakaninmu da su. Al'umma a gaskiya a dage a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a, domin wannan al'amari ya fi ƙarfin tunanin mutane. Kuma muna ƙara miƙa saƙo dai zuwa ga gwamnati, ga ta duba kukanmu, ta duba kukanmu, ta duba wannan yanki, ta ga me ya kamata a yi masa domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan wurin. Domin wannan hanya ce wadda take babbar hanya wadda take ta fita daga cikin Nijar a shiga Burkina. Kaga idan ya zamanto akwai barazana irin ta a wannan, akwai barazana akan wannan hanyar, kaga mutane da yawa za su shiga cikin wani hali. Allah, Allah muna roƙonka, Allah ka duba, Allah ka taimake mu ya Allah. Allah ka sa gwamnati ta ji kokenmu ta kuma ta taimake mu, ta kawo mana ɗauki a wannan hanyar. Domin wannan abu sai dai kawai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin saboda gwamnatin ma ita kanta wani lokacin sai ba ta iya gane yadda al'amarin yake tafiya. To Allah dai ka taimake mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka sa mu samu a tarihin zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan yankin. Allah ka gafarta mana wannan al'amari da ya faru. Gaskiya muna wa tarihin jaje, muna kuma wata miƙa saƙon jaje da ta'aziyya musamman zuwa ga su kamfanin na STM da inda kaga yanzu za ka sun ce sun dakatar da tafiye-tafiyensu zuwa Burkina har sai abin da hali ya yi. To kaga wannan kaga kuma baya ne. To muna da fata Allah da ya kawo mana ɗauki, Allah kawo mana ɗauki. Waɗanda suka mutu muna addu'a Allah ji kansu, Allah gafarta musu, Allah ka sa sun huta, Allah ka gafarta mana. Wassalamu alaikum jama'a.